الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu labari game da zamantakewar Yahudu da Nasara gabanin aikowar Annabi sallallahu Alaihi wasallam. Sun kasance gabanin a aiko Annabi suna faɗa da juna kuma suna ƙiyayya da juna. Har ma gashi Yahudawa su ne suka yi yunƙurin kashe Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Allah ya ɗauke shi. Alhalin kasancewar da Yahudawan da Nasaran dukkaninsu suna iddi'ai na cewa Yahudawa sun kashe Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Su ko Nasara suna suka rushe masallacin Baitul Maqdis, Masjidu Iliya, masallacin nan mai albarka ko mai daraja, su suka rusa shi. Don haka akwai faɗa mai girma tsakaninsu. Don shi ne kowannensu yake iddi'a'in ɗayansu ɗan wuta ne. Yahudawa suka ce lan yadkhulal jannata illa man kana hudan. Nasara suka ce lan yadkhulal jannata illa man kana nasara. Kowannensu kira yake da cewa ɗan uwan shi ɗan wuta ne. To amma sai gashi ana aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai suka haɗa kai suka ce daga yau mun koma ƴan uwan juna, mun koma ƙawayen juna, za mu yi adawa da Annabi Muhammad mummunar adawa. Duk da yake Yahudawan su ne suka fi nuna adawar, Nasaran saboda yawan jahilcin da ke tare da su, adawar da suke nunawa ‘yar ƙalilan ce. Su Yahudawa suke nuna cikakkiyar adawa, domin adawar jahili da adawar mai ilimi ba ɗaya suke ba. Shi mai ilimi shi ya san ƙofofin ƙeta, don haka shi ya fi kowa iya adawa. Don haka suka shiga adawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma gabanin zuwa Annabi kan faɗa suke da juna, har gashi kowannensu yana jefa ma ɗan uwan shi zance mai muni. Wa qalatil yahudu laysatin nasara ala shay'in. Yahudawa suka ce Nasara ba su akan komai, addinin su ƙarya ne. Suka ƙaryata addinin Nasara kuma suka ƙaryata Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Suka ce Annabi Isa ƙarya ne. Alhalin kasancewar sun san kowane ne Annabi Isa. Tabban sun san cewa Annabi Isa manzon Allah ne, kuma sun ga abubuwan ban mamaki da suka gudana ga hannun Annabi Isa alaihi salatu wassalam, tun daga rayar da matacci da Annabi Isa yake yi, har zuwa ga magungunan da yake yi na rashin lafiyoyi daban-daban. Kai tun ma farkon haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam sun ga abin mamaki wanda yake mai girma. Amma tare da haka ba su gaskata ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam ba, domin tun yana ɗan ƙarami yana jinjiri Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe mishi baki ya yi magana. Lokacin da Maryam ta haife shi, tana cikin tashin hankali, tana tunanin ya za ta fuskanci al'ummar ta ɗauke da ɗa, kuma gashi an san ba ta da miji. Sa'an nan ga ta kuma an san ta gado mutunci domin ɗiyar babban gida ce. Mun san irin wannan abin kunya ya fi muni ga ɗiyan manyan gida ko? Za ka tarar da akwai ɗiyan ƙananan gida da akwai shege biyu ko uku a cikin gidan, amma ba wanda ya damu. Fama idan aka ce ya faru babban gida, a ce gidan sarauta ko gidan wani babban malami ko gidan wani mutumin kirki, wannan abin zai fi muni. To ga ta ta fito babban gida, hasali ma ga ta cikin masallaci take zaune, nan an ka aje ta cikin masallaci, ba ta da aiki sai kula da masallaci. Kowa ya yi mata shaida Shaida ta kirki, kuma kowa ya yi ma mahaifinta shaida, shaida ta kirki. Sannan yanzu a ce ta ɗauku ɗa ba a san inda ta samo shi ba ta fuskanta jama'a, abu na wanda ta yake mai tashi hankali gare ta, wanda saboda haka har ma guri ta yi ina ma a ce ta kasance nasiyan mansiya, mantuwa abin mantawa. Ga ta a ainihin gefen kudancin garin Juda, inda nan ne ta haifi Annabi Isa alaihi salatu wassalam, gun wani kututturen dabino. Tana ta zulumi, ya za ta fito ma jama'a? Kuka fa take yi tana zubar da hawayenta. Ta shiga uku, ta ɓata sunan gidansu, alhalin ita bata san ta aikata wani lalaci ba. Da ɗaukar cikin ma da haihuwar lokaci ɗaya aka yi su. Amma kuma ta san mutane ba za su gaskata ta ba. Tana cikin wannan turaddudin fanadaha min tahtiha.
فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا.
To sai aka kira ta ta ƙarƙashinta, Allah ta hazani, cewa ya umma, kada ki ji tsoro, kada ki yi baƙin ciki, kada ki tayar da hankalinki. Kaga abin ban mamaki, yaro yana daga haihuwar shi ya fito kenan, sai ya fara wa mahaifiyar shi magana, yana cewa la ta hazani, kada ki bakin ciki, kada ki ɓata ranki, kina da mafita mai kyau, babu shakka ba zinaki kika haife ni ba, ni wani al'amari ne daga Allah, don haka kada ki tayar da hankalinki. A can gaba ma Allah Maɗaukakin sarki ya ce yaron faɗa mata yake yi, ta ɗauke shi ta fita da shi cikin gari. Idan mutane suka ganta ɗauke da ɗa, suka kuma dubi fuskarta, suka ga alamar lalle mai jego ce, domin kun san akwai macen da ta haihu yau tana da wata alama ko za a riƙa gani, mata sun fi kowa sani irin wannan alamar. Don haka ya ce ki fita cikin jama'a, fa in ma tarayinna min albashari ahadan, idan kika ga ɗaya daga cikin mutane, wani ya zo ya ce miki, ya Maryam, ina kika samu ɗa? To fa quli inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Kice ke ɗaukan mu Allah alƙawalin yau baki magana. Shine as-sawmu a nan, rashin magana. Falan ukallima al-yawma insiya, yau bani magana da kowane mutum. Ki nuna musu alama cewa kin ɗauki azumi, kin ɗauki alƙawali baki magana, kin wa Allah alwashi, sai ki bar ni, ni zan ba su amsa. Lokacin da suka zo, lokaci, ya Maryam, kuma ina kika samu ɗa? Matsegumta aka taru aka kewaye ta ana tambayar ta. Alhalin kasancewar Yahudawa suna sane a wannan lokacin, sun ga yadda aka haifi Annabi Isa ɗin, bi ma'ana sun san yadda za a haife shi, domin yana cikin littafin Attaura rubuce, sun gani a cikin littafin rubuce. To amma duk da haka na aka taru Yahudawan da kowa aka tambayi ta, ya Maryamu, anna laki haza, ina ki samu wannan ɗanɗan yaki Maryam, yau kin zo muna da abin mamaki. Sai kawai Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya buɗe baki ya ba su amsa, ya faɗa musu zalika Isa ibn Maryam, wannan shine Isa ɗan Maryam. Ya faɗa musu cewa lalle lalle shi Annabi Isa alaihi salatu wassalam ne wanda ke cikin littafin su rubuce. A takaicen takaitawa, Yahudawa a lokacin suka buɗe littafinsu suka duba suka ga bayanin Annabi Isa, suka tabbatar da shi ne. Don haka sun sa Annabi Isa gaskiya ne, amma duk da haka nan bai sa suka yi imani ba. Dama ko Annabi Musa da aka aiko a cikinsu sun gaskata shi? Ba su ne suka ce mishi lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan ba? Don haka ko wannan annabin ma Isa da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko wanda ba cikinsu ba ma, shi ba Yahude ba ne. To tunda ko ba cikinsu yake ba, adawar za ta fi ƙarfi. Suka yi adawar manzon da ke cikinsu balle manzon da ba cikinsu ba. Don haka sai suka fara maganganu da tsegunguma, Maryam ta zo da ɗa, wai ina ta samu wannan ɗan ɗan, ai ga inda ta samo shi, ai ga menene.
Alhalin kasancewa sun san da cewa lalle lalle ba ɗan shege ba ne, sun san matsayin shi a gurin Allah, sun san ko shi wane ne. To sai dai bakar hasada da adawa ita ce ta ci su. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi ya ce babu waɗanda suka yi magana suna cikin tsumma haihuwa, suna jarirai, in ba jarirai uku ba. Hadisi ne da Imamul Bukhari ya zo da shi a littafin shi na Sahih, hadisi na 2482. Haka ma Imamu Muslim ya zo da shi, sai dai a dunkule a taƙaice ya yi ikhtisare shi, ya zo da shi summarize, hadisi na 2250 daga Abu Huraira, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lam yatakallam fil mahadi illa salasa. Babu mutanen da suka yi magana cikin tsumma haihuwa in ba waɗannan mutanen uku ba. Na farko ce Annabi Isa ɗan Maryam, wanda ya yi magana, babu shakka Yahudu sun ji kuma sun gani. An haifi yaro yau, kuma yaro ya buɗe baki ya yi magana, ya faɗa musu ko shi wane ne, su je su duba Attaura mana, idan ƙarya ce su duba Attaura. Koko sun saba ganin jinjiri na magana wanda aka haifa yau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine mutum na farko da ya fara magana. Na biyu kuma sai jaririn da ke cikin ƙisar Juraij, wanda Juraij wani bawan Allah ne mai yawan ibada, ya ma koma bayan gari ya gina bukka, a can yake ta yawaita ibada. Wata rana yana sallah, sai mahaifiyar shi ta kira shi, sai ce ya Allah, sallah ta zan ci gaba da ita ko in karɓa ma uwata? Sai ci gaba da sallah. Ta sake kiran shi, ya ce ya Allah, sallah tashin ita ce zan riƙa ko kuma uwata? Ta sake kiran shi na uku, ya ce ya Allah, sallah ta zan ci gaba ko kuma uwata? Sai ya ƙyale ta ci gaba da sallah. Ashe uwar ta hasala. Sai ta ce ya Allah, ka haɗa shi da fushin baƙar karuwa. Kun ga irin wannan addu'ar ana ƙinta ko ga iyaye. Kun ga bata kyauta bai mishi irin wannan mummunar addu'a. Kun ga ta dace da sa'atu ijaba. Dama Annabi ya ce akwai wata sa'a da ake kira sa'atu ijaba, wadda duk bawa ya dace da wannan sa'ar yana roƙon Allah, to Allah zai karɓa. Don haka iyaye su yi taka tsantsan da yamma ‘ya'yansu mummunan roƙo. Da kun dace da wannan sa'ar, to wallahi yaron nan siyasa ku kuka, kai duk da masoyanku sai su yi muku kuka kan wannan yaron. Don haka kun ga wagga uwa ta sa shi kuka ko uwa shi ta mishi mummunan addu'a ko kamar wancan mutumin da na taɓa ba da bayanin shi, wanda duk marici ya yi daidai lokacin da aka turbuɗe shi sai ya fito da kai ne cikin kabari, Allah ya juyar da kanshi ya mai da shi kan jaki, ya kama kuka irin na jaki, sa'an nan ya koma. Har duk mutanen gari suka san da haka. Wanda uwar shi na mishi magana yana faɗin ki gama kukan jakinki, ni abin da kike faɗi aikin banza na gari ne, ba zan yi ba. Yana suranta abin da take faɗi wai kukan jaki ne. Kun ga wannan ya zama wa'azi ga samari. Wallahi idan uwa ta maka mummunan baki, wallahi za ka zama na baya, kai ba cikin mutane ba, ko cikin jakai aka sa ka cikin jakuna, kai za ka yi na baya. Don haka a kiyaye, a yi ma iyaye da'a. To uwar Juraij ta yi mishi wannan mummunar addu'a. Ana cikin haka labarin Juraij ya ci gaba da yaɗuwa cikin gari. Mutane na cewa akwai wani mutumin kirki yana can bayan gari, bai da aiki sai sallah, bai da aiki sai azumi, ibada kurum yake yi. To sai addu'ar uwan nan ta fara aiki. Labari ya kai ga wata tsohuwar karuwa, wata mata mai matuƙar kyau, ta ce to ita ku sai ta jarabci Juraij, tunda har ake yaban shi, lalle lalle sai ta gwadi ba kowa ba ne. Kun ga ko a yau malamai na samun irin wannan challenges ko? Ana faɗin malami na kirki ne, sai ka ga wata ta ƙulla a ranta, lalle sai na jarabci malam wani. To kamar haka ne wannan karuwar ta ce sai ta jarabci Juraij, sai ta taso ta zo har daidai inda Juraij yake sallah.
Sai ta gitta mishi, ta yi kwalliya, ta yi ƙawa, ta buɗe wannan ɓangare na jikinta nan ta buɗa, tana wani kalle-kalle haka, tana ya kamar bai ganta ba, ya ci gaba da abin da yake yi. Ta ga cewa fa imanin mutumin nan fa ya wuce ta, ba abin da za ta yi ta janyo hankalin wannan mutumin, na Allah ne ƙwarai da gaske. Don haka sai ta yanke shawarar, to tunda dai har dai yaƙi ya karkatu zuwa gare ni, to ai bai wuce makircin mace ba, to bari in karkata ta wani gefe yi mishi ƙazafi. Sai ta zagaya ta samu wani makiyayi can yana kiyo, ta je ta yi gwadi kwalliyarta, ta buɗe nan, to shi da ba irin Jureji ba kansu ya afka. Abin da ya faru tsakaninsu ya faru. Sai ga ta da ciki, ana faɗin wance ta yi ciki, wance ta yi ciki. Ta ƙyale mutane har ta kai ga haihuwa. Da ta haihu aka ce, to wai wance wane ne uban wannan yaron? Ta ce wani uba ko gare shi in ba Jureji ba? Ai kun ce mutumin kirki ne, to ni na tafi sai gashi na same shi ba mutumin kirki ba. Ai a kullun can muke tarewa da shi cikin bukkan nan tashi. Mutane suka ce yanzu mutumin kirki irin Jurej, kun san fa da yawa al'umma suna irin wannan kuskuren ko? Da mun san cewa mata suna da makirci, amma da ta yi iddi'a'in abu sai a ɗauka a yi ta aiki da shi. Wanda da yawan lokaci shedan saboda tarayya su da shi yakan tura su domin su yi ma wani mutumin kirki wani shari. To nan sai gashi ta yi ma Jurej wannan sharin, ko mutane ba su tsaya sun ka binciki gaskiya ba, sai aka ɗauki kalima. Yanzu mutumin kirkin nan da muke gani, ashe aikin da yake yi kenan, muna ganin shi kamar na Allah, ashe ba na Allah ba ne. Kawai nan da nan mutane aka cira aka yi bayan gari inda bukkar shi. Ina cikin sallah fa sai ga mutane sun taho, ana zuwa wannan ya mara, wannan ya shura, wannan ya buga, aka yi ta dukan shi. Bukkar tashi ma aka rusa ta gaba ɗaya. Ana bugun shi can ya ce wai me ake buguna, me na yi, laifin me na yi? Aka ce ka fi kowa sanin abin da ka yi. Ka san wannan matar? Ya ce bai santa ba, amma kuma ya taɓa ganin ta wani lokaci ta biyo nan. Aka ce to baka santa ba, to ina ta samu wannan ɗan? Ba kai ne uban shi ba? Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe? Ya ce wallahi ni ba ni ba ne, shari ne take mini. Suka ce ina? Ya ce to amma ku tsaya, Allah zai kashe muna gardama yanzu. Ya yi alwala, ya yi sallah, sa'an nan ya zo sai ya sa hannun shi ya ɗan zunguri yaron, ya ce ma yaron, man abuka, wane ne babanka? Sai yaron ya buɗe baki ya ce fulanun arra'i, wane ne makiyayi, shine babana. Sai mutane suka dafe kai suka ce ashe sharri ne wannan matar ta yi ma wannan bawan Allah. Sai aka dawo da na sani, aka ce wallahi ashe ba shi ba ne. Sai wannan ya ce to ni dai zan ba da kaza a gina mishi bukkar shi, wannan ya ce zan ba da kaza. Nan da nan suka yi contribution na gyaran bukkan. Kai za mu gina mishi ita ma ta zinari, saboda kunya ta ɗauke su ko? Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Idan wani mai zo muku da labarin ruɗu ya zo muku da shi, to ku yi bincike. Ku yi bincike fa, kada ku ɗauka kawai ku yi aiki. An tusibu qauman bi jahalatin. Domin ko idan ba ku yi bincike ba za ku afka ma wasu mutane da jahilci. Ku afka ma wani bawan Allah ku yi ta dukan shi. Daga baya gaskiya ta fito, fa tusbihu ala ma fa'altum nadimin. Sai ku wayi gari ga abin da kuka aikata kuna masu nadama. Yanzu ku duba wannan babban malami kun tika mishi kashi ko? Duk kun bubbuge shi. Aikin da kun kai na gari ne wannan? Sai ce a'a, ni ba ni da buƙatar ku gina mini bukkata ta zinari, ku gina ta talaka yadda kuka ganta, haka nake son abita. Don haka suka gina mishi bukka, aka yi ta dai ‘yan kame-kame, musamman ma wanda ya shiga gaba yana taɓaɓatu ko? Yasa komi shari'ar musulunci ta ce a yi to a yi. To kun ga wannan jaririn shine na biyu da ya magana a cikin tsumma haihuwa. Na uku kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wata mata ce wata rana tana tafiya, tafe take dai tafe take, A kan hanya tana shayar da ɗanɗanta nono, sai ga wani mutum ya wuce bisa ingarman doki, ya yi kwalliya mai kyau, kwalliya gwanin ban sha'awa. Sai wannan matar ta dibi wannan mutumin bisa doki yana tafe yana takama haka, ana ran kai daɗe ɗan manya jikan manya. Sai ta dube shi ta ce, Allahumma ja'al ibni misla haza, ya Allah ka sanya ɗanɗana ya zamo irin wannan mutumin. Kun ga kowace uwa tana son ɗanɗanta ya zama babban mutum ko? Don haka ta ce, Allahumma ja'al ibni misla haza, ya Allah ka sanya ɗana ya zamo irin wannan. Sai ɗa ya saki nono ya ce, Allahumma la taj'alni mislahu, ya ce ya Allah kada ka mai san iri ne. Sai kama nono ya ci gaba da sha. Ana a haka sai ta ga wata mata an wuce ana ta dukanta, ana faɗin mazinaciya, tsohuwar karuwa, tsohuwar ɓarauniya, kaza kaza kaza, ana ta dukan matar, duk an ji mata rauni. Sai ta dibi wannan matar, ta dibi ɗan ɗanta, ta ce, Allahumma la taj'al ibni mislaha, ya Allah kada ka sa ɗana ya zamo irin wannan matar. Akwai uwar da ke son a ta duka ɗanta? Kun ga ita iyakacin zahirin abin da ta gani da shi ta yi aiki. Sai ya saki nono ya ce, Allahumma ja'alni mislaha, ya Allah ka sanya ni in zamo irinta. Abu Huraira ya sa hannu cikin bakin shi ya tsutsa, ya ce haka manzon Allah ya tsutsa, yana gwada mana yadda yaron ke tsutsa hannu. Yaron yana tsutsa farce, sannan sai ya saki farcen ya kama nono. Matar ta faɗi Allahumma ja'al ibni mislaha, ya ce mislahu, ya ce Allahumma la taj'alni mislahu. Haka al'amarin ya kasance. Shi ne annabi ke ba da labari, wancan mutumin wani kangararren mutum ne, azalumi, wani maƙetaci, ɗan wuta, irin miyagun mutanen nan ne. Don haka shi ɗan Allah Maɗaukakin sarki ya ganar da shi gaskiya, ya buɗe bakin shi akan gaskiya, kuma ya sanar da shi cewa wancan ba mutumin kirki ba ne. Don haka kun ga ba kuɗi ake so ba ko? Ma inda Allahi khairun, abinda ake so ɗa ya zamo nagari. Ya kamata da ɗanki ya mallaki biliyan 10 ko biliyan 20, to gwamma ya haddace hizib 30 na Alƙur'ani. Da ɗanki ya zama gwamna ko ya zama sanata ko ya zama mataimakin shugaban ƙasa ko shugaban ƙasa ma, gwamma ya zama malamin addini mana. Amma dai ba Najeriya ba ko? Najeriya kan ko ciyaman ta fi ya zama ciyaman da ya zama malamin addini. To annabi ya ce waɗannan su ne uku waɗanda suka taɓa magana suna jarirai cikin ainihin tsumma haihuwa. To annabi Isa na ciki. Yahudawa sun ga annabi Isa ra'ayal aini yana magana yana jinjiri. A rage sautin nan. Sun ga yana magana alhalin kasancewa yana jinjiri. To amma kuma tare da haka ba su gaskata shi ba, suka ce annabin ƙarya ne, ba nagari ba ne, suna suka addinin shi addinin ɓata ne, har ma suna ce ma Nasara laisatin nasara ala shay, cewa nasara ba su akan komai, biyar annabi Isa da suke yi ɓata ce suke biya, ba mutanen kirki ba ne nasara, kuma annabi Isa suna cewa ba mutumin kirki ba ne. Su kuma waƙalatin nasara, sai nasara suka mayar da gami, suka ce laisatil yahudu ala shay'in, su ma Yahudawa ba akan komai suke ba, tunda su ma an ce ma nasu annabi ba na gari ba, to su ma za su rama. An fahimci wannan? Sai suka ce to tunda an ce ba na gari ba ne, to kuma annabi Musa ba na gari ba ne, kuma ku addinin ku na ƙarya ne, a taura ma ba littafin Allah bace. Kowannen su ya ƙaryata littafin Allah ko? Annabi Isa manzon Allah ne, ya zo da littafin Injila. Annabi Musa manzon Allah ne, ya zo da littafin Attaura. To gashi Yahudawa sun ƙaryata Injila, sun ƙaryata annabi Isa. Nasara sun ƙaryata Attaura, kuma sun ƙaryata annabi Musa. Kun ga kowannen su cikin wanga aikin da ya aikata ɗaya ya isa ya kafurta ko? Domin ƙaryatar da littafin Allah Da kuma ƙaryatar da manzannin Allah kafirci ne. To mu musulmi haka muka yi kamar yadda suka yi, sai muka ce a'a, mu kan dukkanin waɗannan manzannin na gari ne. La nufarriqu baina ahadin min rusuli. Amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minuna ko kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi, littafan duk mun gaskata su, wa rusulihi, manzannin duk mun gaskata su. Mu ba daidai muke da su ba. Wata rana wani musulmi ne a garin Madina lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ciniki da wani Bayahude. Sai wannan Bayahuden ya tashi rantsuwa, sai ya ce wallazi tsafa Musa alal alamina, ina rantsuwa da wanda ya fifitar da Annabi Musa akan talikai ga baki ɗaya, wallahi ba haka yake ba, ba haka na so shi ba. Irin rantsuwan nan da 'yan kasuwa ke yi ko? Sai musulmin ne ya dube shi ya ce ga Annabi Muhammad kake cewa Allah ya fifita Musa akan talikai, wannan fa wani irin yare ne hankali ne. Sai shafe shi mari. Kun san sahabbai abin da ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam to ba su cika jira ba, don haka sai shafe shi mari. Sai mutumin ne ya dafe kunce ya ruguye wurin Annabi. Kun ga don ya san Annabi adili ne, sai yi wajen Annabi, bai je wajen shugabannin Yahudu ba ko? To da yayi wurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kawo ƙara, sai Annabi ya ce a kira wannan musulmin. Aka kira shi, ya ce me yasa kan mare shi? Ya ce ya Rasulallahi, wannan mutumin ya ce wallazi tsafa Musa alal alamina, ina rantsuwa da wanda ya fifita Annabi Musa akan talikai. To ai ya Rasulallahi, yanzu yana faɗin irin wannan maganar alhalin kasancewar gaka, ai ka fi kona Annabi daraja. Sai Annabi ya dafe kai, ya ce kamare shi don ya faɗi haka? Ya ce halama baka san wani al'amari ba. Annabi Musa alaihi salatu wassalam a lokacin da za a yi busan ƙafo, dukkanin mamata su tashi, ce ni ne zan fara tashi. Ina tashi zan tarar da Annabi Musa riƙe da ƙafa daga cikin ƙafafuwan al'arshin Ubangiji. Ya tsawaci wannan mutumin. Kun ga mu musulmi ba a yarda mu yi haka ba. Don haka don wani kafuri ya soki Annabi, to garin ramawa kada ka soki nashi Annabi, ba haka ake yi ba. Kuma ko a cikin musulunci an samu irin wannan. Lokacin da Rafida suka ɓangare, suka ce dukkanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba nagari ba ne. Suka ce ma daga cikin Annabi ma ai akwai 'ya'yan karuwai ma cikin sahabban Annabi, la haula wala quwwata illa billah. To suna wasif sai suka ce okay, to kun soki sahabban Annabi amma kun ce kuna son iyalan gidan Annabi ko? Don kun gane mu tare kusa ga, to mu ma sai mun zagi Ahlul Bait. Suka ce to su ma duk Ahlul Bait ba na gari na ba, sahabbai ɗaya na gari. Sai malaman sunna sun ce to kun zamo kamar Yahudu da Nasara kenan. Ai da Ahlul Bait da sahabban Annabi duka na gari ne. Mu kan za mu zauna matsayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aje mu, ba za mu koma kamar Yahudawa da Nasara ba. Su ne kowannen suke sukan wani, alhalin kasancewar kuma kowannensa yana tare da gaskiya. To shine Allah madaukakin sarki ya ce su ma Nasara sai suka rama, suka ce wa qalatin nasara laysatil yahudu ala shay'in. Suka ce su ma Yahuda ba su akan komai, akan banza suke. Attaura da Annabi Musa ba kowa ba ne, ba komai ba ne. Allah madaukakin sarki ce wahum yataluna alkitaba, suna faɗin wa'annan zatutuka alhalin suna karatun littafi. Su Yahudawa a cikin Attaura sun ga Annabi Isa zai zo. Nasara a cikin Injila sun ga cewa Annabi Musa ya zo ya wuce. Suna karatun littafi amma saboda ƙiyayya da faɗa da adawa ta sa su suna faɗin maganganu waɗanda suke na kafirci. To sai Allah maɗaukin sarki yake kazalika qala allazina la ya'lamuna, allazina la ya'lamuna, waɗannan da ba su da ilimin komai, ba su da littafi, su ne mushrikan Makka. Domin Yahudawa suna riƙe da littafin Attaura ko? Nasara suna riƙe da littafin Injila. To su mushrikan Makka fa ko littafi ba su da, babu wani ilimi da yake hannunsu.
Jahilai ne na ƙin ƙarawa. To shine Allah ya ce allazina la ya'lamuna, waɗannan da ba su da ilimi. Ƙala misla qaulihim, sun faɗi kwatankwacin zancen Yahuda da Nasara. An gane? Su kuma sai suka ce to da Yahudawan da Nasaran da Annabi Muhammad babu wanda akan komai, lai su ala shay'in. An fahimci wannan? Kun ga kwaikwayo ne suka yi ga Yahuda da Nasara ko? To shi musulmi na faɗi irin haka. To sai Allah madaukakin sarki ya ce fallahu ya hukumu bainahum yawmal qiyama. Allah madaukakin sarki babu shakka shi zai yi hukunci tsakanin su a yinin kiyama, fi ma kanu fihi yaktalifun, ga abin da suka zamo suna sassaba ma juna. Waɗannan zantutukan da suka faɗi za a tarar da su yinin kiyama. A ce ina jama'ar Yahudu, sai su ce ga mu. Me kuka faɗi game da Nasara? Sai su ce mun ce laysatin nasara ala shay'in. Sai a ɗauka littafin Attaura a karanta. To littafin Attaura ya ce Annabi Isa gaskiya ne, kuma kun ce laysatin nasara ala shay'in, sai su yi shu. Sai a ce to ina mala'iku, ku gargada su zuwa wuta. Sai a ce to ku kuma ina Nasara? Sai su ce ga mu. Me kuka faɗi kan Yahudu? Wannan yinin ba a iya ƙarya ko? Domin na gani na girgizan kai yana haka. In dai haka za a tambayoyin, to shi ya sai yadda zai yi ko? To za su ce mun ce laisatil yahudu ala shay'in, Yahudawa ba su akan komai. Sai a ce to a ɗauko littafin Injila, sai a buɗa a ga yana ana ta yaban Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Sai a ce to wannan fa? Sai su yi shiru. Sai a ce to ku kwashe su ku jefa su a cikin wuta. To shine fallahu ya hukuma, Allah shi zai yi hukunci bainahum tsakanin su yawmal qiyamati, ainin qiyama, fi ma kanu fihi yaktalifun, ga abin da suke saba ma juna akan shi. Domin sun saba ma juna ko? Wannan ya ce lan yadkhulan nara illa man kana hudan, wance ya ce lan yadkhulal jannata illa man kana hudan, wannan ya ce lan yadkhulal jannata illa man kana nasara ko? Haka ma wanga ya ce laysatil yahudu ala shay'in, wanga ya ce laysatil nasara ala shay'in. To wannan abin da suka yi tsakanin su Allah shine mai hukunci. Annabi Muhammad ka sa ido kai kallon su kurun. Sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara.
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Allah Maɗaukakin sarki sai ya karkato da akala zuwa ga wani bayani mai matuƙar amfani wanda yake ko mai matuƙar tsawo, yake magana akan mutanen nan da suka hana ma mutane su yi sallah a cikin masallatan Allah. Ya ce wa man azlamu, wane ne mafi zalunci? Ai la ahada azlamu, babu ɗai wanda yake mafi zalunci mimman mana a masajidallahi an yuskara fi hasmuhu. Babu wanda ya fi zalunci sama ga wanda ya hana masallatayyan Allah da a kira sunan Allah a ciki, wasa afi kharabiha, kuma ya yi ƙoƙari wajen rusa waɗannan masallatayyan. Malamai suka ce shin wannan ayar da wa take magana? Tana magana ne akan wa? Inda ɓangaren malamai suka ce wannan maganar ta sauka ne cikin abin da ya shahi Bukta Nassar. Bukta Nassar wani banasari ne, duk da yake ga ƙabila ba bature ba ne, amma kuma turawa suka ainihin ɗarme mishi gindi, suka ɗarme mishi gindi tare da haɗin kansu ya zo ya rusa masallacin Baitul Maqdis. Inda wasu malamai suka ce ana magana ne game da mushrikan Makka lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taso zai yi umura a cikin masallaci mai alfarma, yana garin Madina a ƙarshen shekara ta 6 cikin watan Zulqa'ida.
To a wannan lokacin ne suka tara Annabi sallallahu alaihi wasallam har aka yi sulhun Hudaybiya ko? Wasu malamai suka ce kai wannan yana nufin dukkanin masallatai. To babu shakka ayar tana game dukkanin waɗannan masallacin Baitul Maqdis, masallacin Makka, sa'annan da sauran masallatai da suke bisa doron ƙasa, wanda duk ya hana a yi sallah a cikinsu to babu shakka ya tsawo makan shi fitina, kuma da shi wannan ayar take magana. To idan muka ɗauka na farko za mu ga abin da ya shafi Bukhtanassar. Shin ya aka yi ya hana a yi sallah a cikin masallaci? Wanda babu shakka kissa ce mai tsawo. Idan muka ɗauki masallacin Baitul Maqdis, za mu samu masallaci ne wanda yake a Isra'il ta yau. Babban masallaci ne mai daraja ga musulmi, wanda shine masallaci na uku da daraja a faɗin duniya. Akwai masallacin harami, sa'annan akwai masallacin Baitul Maqdis, akwai masallacin Madina, sa'annan akwai masallacin Baitul Maqdis ko? Wanda mafi yawan malamai suke cewa shine na biyu da daraja ma. Daga masallacin Makka sai masallacin Baitul Maqdis, sa'annan masallacin Annabi. Haka dai malaman suka yi ta zantutuka. To ala ayyi halin da yana cikin masallatan nan uku mafi daraja, waɗanda an gina su ne kusan lokaci ɗaya da masallacin Ka'aba, duk da yake masallacin Ka'aba shine farko. Kamar yadda Suratul Baqara za ta yi bayani, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam shi ya gina masallacin Ka'aba. Ibrahimu huwa banil Ka'aba, tare da ɗan ɗan shi Ismail, wanda ya ɗauka Ismail lokacin da mahaifiyar Ismail ta haife shi. Domin farkon yadda abin yake, Annabi Ibrahim yana da mata mai suna Sara. Sai ya je cikin zagaye-zagaye da yawace-yawacen da yake cikin duniya, ya shigo cikin Egypt, Misra, mun san Egypt ko? Da ya shigo cikin Egypt sai ya tarar da wani kangararren sarki, inda wani al'amari mai ban mamaki, mai ban tsoro kuma mai ban al'ajabi ya faru tsakanin shi da wannan sarkin. Sarkin ya so ya zalunce shi, amma daga ƙarshe Allah ya damƙi sarkin. Sai sarkin ya ba mata Annabi Ibrahim Sara, ya ba ta wata baiwa, ya ce gashi nan ya ba ta da kuma kuɗi, ya sallame ta. Annabi Ibrahim ya ɗaga. Wannan baiwar ita ake kira Saratu, ita ake kira Hajaru. Saratu ta daɗe da Annabi Ibrahim bata haihu ba. Sai ta ce to ga bai wannan da aka bani kyauta, zan baka ita kyauta, ba mamaki ta haifan makaɗa, don kai mutumin kirki ne, ya kamata a ce ka bar baya. Sai ku gashi ba da jima ba Allah ya ba ta ciki ta haihu. Ran da ta haihu sai kishin Sara ya tashi, kun san kishin mata ko? Sai ta bi ɗan yuƙa ta ce sai ta yanka ta. Ganin haka sai Annabi Ibrahim a cikin bacci Allah ya gwada mishi cewa ga abin da ke faruwa, ya ɗauki Hajaru da ita da ɗanɗanta ya kai su wani gari can nesa cikin daji ya aje su. Idan ya aje su ya bar su ya juyo ya tafi washi. Allah shi zai gudanar da al'amarin da ya fi cancanta. To mafarkin annabi gaskiya ne ko? Don haka Annabi Ibrahim na tashi da safe sai ya kwashe su, sai tafi da su, ya kai su can cikin daji. Garin Makka ba kowa, hamada ce kurum, sai zahin rana. Zahin rana ne matuƙa yake cikin garin Makka, ko ba kowa, ba ɗakin Ka'aba, ba komai, ba rijiyan Zamzam, babu komai gurin. Sai ya aje su, ya aje mata jikka ta ruwa da kuma wata jikka ta dabino, sai juya zai tafi. Ta ga kama hanya sai ta shiƙa ta riƙe shi, ta ce ya za ka bar ni da ni da ɗan ɗa haka cikin irin wannan gurin? Ko Allah ne ya hore ka da ka aikata haka? Sai ce eh, Allah ya hore ni. Sai ta ce ta wuce wa ka izan la yudayyuna. Tunda dai har Allah ya hore ka, to mun tabbatar da cewa ba zai wulakantar da mu ba, je abinka. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya juya ya ci gaba da tafiya. Sai da ya kai bayan gari ya tsaya yana jimami a ranshi, bai fa haifi ɗa ba a rayuwar shi ta duniya. Gashi yau ya kai kusan shekara 120 a duniya bai haihu ba.
Matar shi ta kusan kai shekara 100, ita ma bata haihu ba. To ya haifi wannan kuma ya kawo sai aje nan. To amma kuma Allah ya ce, to tunda Allah ya ce kuma ya ma Allah da'a, to bari ya roki Allah. Sai daga hannu ya ce, rabbana inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal Muharram, rabbana liyaqimus salat waj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun. Yayi musu addu'a ya ce, ya Ubangiji, tabbas ni na zaunar da ɓangaren zuriyata a wani rafi wanda yake bai da shuka, hamada ce, a yashi ne kurun, inda baitikal Muharram, a gurin ɗakin ka wanda yake muharrami. To me ake nufi da baitikal Muharram? A lokacin babu ginin, to sai dai akwai foundation, alama ta ginin. Kuma Allah ya faɗa mu Annabi Ibrahim cewa wannan gurin zai kasance ɗakin Allah mai girma. Shine ya ce, ya Allah, na aje sunan ne kamar yadda ka fore ni, li yuqimu salat, domin su tsayar da sallah. Don haka ina so faji al'afidatan minan nasi tahwi ilaihim, ka sanya zukatan mutane, jama'a dubu kan dubu, su riƙa tuɗaɗuwa suna zuwa gare su. Karɓawar da Allah ya yi, sai ya sanya mutane duk shekara sai sun je ɗakin Ka'aba ko wajen aikin hajji. To ka sanya ya zamanto zuri'ar waɗannan mutanen duk shekara mutane daga faɗin duniya ko ina sai an taso an zo wannan garin. Warzuquhum, kuma ka azurta su, minas samarati, daga 'ya'yan shuka, la'allahum yashkurun, la'alla koda za su gode maka. Garin Maka ba a shuka ko? Amma ka je, wanda ya zo aiki hajji ya gani, ka je ka ga 'ya'yan itacen da suke da su. Idan ka ci ayaban Maka, kana son ta Najeriya? Ka gaba ka sha ta Najeriya ko? Idan ka sha lemu ko mangwaro ko wani 'ya'yan itace waɗanda ake da su a Saudiya, ba na ake shuka su ba, domin garin bai fitar da shuka ko? To amma kuma gashi su ba su fitar ba, amma kuma nasu ya fi naku ku da ke shukawa ɗin. Addu'a ce ta Annabi Ibrahim. To lokacin da Annabi Ibrahim ya zauna nan, a lokacin da Annabi Ibrahim ya bar su, sai wasu mutane daga ƙasar Yemen, wanda nan gaba kaɗan zan ɗauka tarihin cikakken shi, suka taso daga ƙasar Yemen bayan sun samu wata ambaliyar ruwa ta dam wanda ya fashe. Su ne Saba'awa. Suka taso suka zo, sai suka tarar da Ummu Ismail nan tare da Annabi Ismail tana shayar da shi. Sai suka zauna nan. Su yaren Larabci suke yi. Ita kuma wannan baiwa Hajaru, in ma dai zan tana yaren mutanen Egypt, ko kuma zan tana yaren Annabi Ibrahim, yaren mutanen Iraki, amma ita ba Larabci take yi ba. To a nan ta koyi Larabci. Shi ma Annabi Ismail da ya tashi gare su ya koyi Larabci. To tun daga wannan lokacin Annabi Ismail ya ci gaba da zama. Da ya tasa ya girma, Annabi Ibrahim ya dawo domin ya ziyarci ɗan ɗan shi ko? Ya dawo. To lokacin da ya dawo ne sa'an nan ne suka gina ɗakin Ka'aba. Allah ya ce ya koma ya ziyarci ɗan ɗan shi da koma ta shi. Sa'an nan inda ya ga shayin foundation na ginin Ka'aba, ya gina ɗakin Ka'aba gurin. Suka zo suna gina ɗakin Ka'aba. Lokacin da suke gini ma suna rabbana taqabbal minna ko? Ya Ubangiji, ka karɓa muna. Mun san tarihi yana nan, ba da jima ba za mu ci mishi insha Allahu ta'ala. Suka gina ɗakin Ka'aba, wanda wannan shine ginin na ɗakin Ka'aba. Aka ɗauko Hajarul Aswadi daga aljanna aka basuwa, dutse mai albarka, aka sanya shi ga jikin ɗakin Ka'aba, wanda lokacin da aka bashe shi walƙiya yake yi. To amma kurakuran da muke yi yau da kullun, zunuban da muke yi, yasa dutsen ya zama baki, har ake kiran shi bakin dutse, Hajarul Aswad aka sanya shi. Kuma a nan ne gindin Ka'aba aka yi rijiyar Zamzam. Mala'ika Jibril shi yasa kafa yadda ke ƙasa sai ta kama ɓuɓɓuguwa da ruwa. Lokacin da Ummu Ismail tana ita ɗai, tun mutane ba su zo ba, ruwanta sun ƙare, tana jin ƙishirwa, yaro na jin ƙishirwa. Ta taka dutsen Safa, ta leƙa haka, ta koma dutsen Marwa, wanda shine asalin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Aka gama wannan, mala'ika Jibril ya zo yadda ki ƙasa, sai ga rijiya ta ɓuɓɓugo, rijiyar ruwan Zamzam, wadda wannan rijiyar sun zauna suna sha daga gare ta, da bino ya ƙare, komi ya ƙare, amma ka sha daga gare ta kuma ba sai ka ci abinci ba. Annabi ya ce ma'u Zamzama ta'amu tso'imin ko? Sannan ya ce ma'u Zamzama lima sharibala, ruwan Zamzam duk buƙatar da ka sha su domin ta, Allah zai biya maka.
Da za ka sha don taimaka maganin yunwa zai yi. Domin ku Abu Zarrin Algifari ya ba da labari yadda ruwan Zamzam suka zama mishi magani na yunwa. Lokacin da ya shigo garin Makka yana baƙo, ya ji Annabi kuma ya karɓi musulunci da Annabi. Mutanen Makka suka dake shi, da ƙyar ya sha ya ɓoye. To da ya tashi sai ya ɓoye gindin ɗakin Ka'aba, can cikin ƙyallen Ka'aba sai yake samun wani lungu ya sauka kanshi ya shige ya ɓoye. Sai da ya kwan 30 cikin wurin bai ci komai ba. Da ya ji ƙishirwa can cikin dare, in ya duba babu kowa, sai ya lallaɓo ya ɗibi ruwan Zamzam ya sha, sai ya sake sulalewa ya koma. Nema yake ya samu sa'a sadda garin zai zama tsit, sadda zai zama akwai dama, sai ya sulale ya fita garin. To ya kwan 30 yana neman sa'a bai samu ba, ruwan Zamzam kawai yake sha. Ran da ya cika kwana 30 sai ya fito yana cewa, "Oh, mutum ya kwan 30 bai ci abinci ba, bai ji yunwa ba." Ya ce, "Amma kuma dai ga alama kan akwai ramar da ni, na ya rama sosai." Yana fitowa da rana sai ya dubi jikin shi, sai ya ga ya wata irin taiɓa, har da fata cikin shi ma ciki ya cika ya yi babba, har da fata ciki ta fara kwantawa. Wani kuma ya zo bakin ɗakin Ka'aba ya ce, "Kun ce ai ruwan Zamzam duk abin da aka sha su domin ne ana samu ko?" Ya ce, "To ni kuma zan jarabta musulmi a yau." Yana jin fitsari, matuƙar jin fitsari, sai ya zo ya ɗaga ya ce, "Ya Allah ka sa ga in fitsari," sai ya sha ruwan Zamzam. Kwanan shi 3 ana neman ya yi fitsari asibiti, ya kasa ya yi fitsarin. So haka ginin ɗakin Ka'aba ya zamo. Shekaru 40 bayan ginin ɗakin Ka'aba aka gina masallacin Baitul Maqdis. Wa ya faɗi haka? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Zarrin Al-Ghifari ya ce, "Qultu ya Rasulallah, ayyul masjidi wudi'a awwal?" Na ce, ya manzon Allah, wani masallaci ne aka fara azawa farko? Qala, al masjidul haram. Yace ai masallaci mai alfarma shine na farko. Dama inna awwala baitin wudi'a lin nasi lallazi bi Bakkata ko? So kun ga shine na farko, kamar yadda Qur'ani ya tabbatar, kuma ga sunna ta ƙara tabbatar da haka. Yace, qultu summa ayi, sai nace sannan wani masallaci? Qala, ya ce al masjidul aqsa, sai masallacin nan mafi nisa, shine masallacin Baitul Maqdis, shine masallaci na biyu da aka gina a doron ƙasa. Yace kam bainahuma, shin shekara nawa ne tsakaninsu? Ƙala ya ce 40 sana, shekara 40 ne tsakaninsu. To sai ga kuma wani hadisi wanda mun karanta shi a can baya, ya ce Annabi Suleiman shi ya gina ɗakin Ka'aba, shi ya gina masallacin Baitul Maqdis ko? Hadisi Imamun Nasa'i na 692, Ibn Majah hadisi na 1408, kuma hadisin ya tabbata. Wancan ko da ya ce shekara 40 ke tsakanin ginin Ka'aba da ginin Baitul Maqdis, hadisin Bukhari ne. Hadisi na 3366 a Sahihul Bukhari, hadisi na 520 a Sahihu Muslim, Musnad na Imamu Ahmad hadisi na 21,478, kuma shi ma tabbataccen hadisi ne. To tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Suleiman akwai sama ga shekara 1000. To ya zai yi kuma Annabi Suleiman ya gina masallacin Baitul Maqdis, Annabi Ibrahim ya gina ɗakin Ka'aba, tsakanin rayuwarsu akwai shekara 1000, kuma a ce tsakanin masallatayin shekara 40 ne? Malamai suka ce abin da ya faru, ɗakin na Ka'aba an gina shi ne shekaru 40 bayan gina ɗakin Ka'aba, masallacin Baitul Maqdis, afwan, an gina shi shekaru 40 bayan ginin ɗakin Ka'aba. Sai daga baya masallacin ya rushe. Lokacin da Annabi Suleiman ya zo, sai ya sake jaddada ginin, amma asalin ginin ba shi ya fara shi ba. An fahimci wannan? Wannan shine abin da ya faru. To dukkanin waɗannan masallatan guda biyu masallatai ne masu daraja, kamar yadda bayani zai zo nan gaba kaɗan insha Allahu ta'ala. To sai ya kasance wani basaraki da ake kira Bukhta Nassar ya zo ya rusa masallaci, ya zo ya hana a yi amfani da masallacin Baitul Maqdis, har ya rusa shi. Wanda malaman tarihi suka yi bayanai daban-daban, domin babu cikakken bayani Wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi. Sai dai akwai bayanan da malaman tarihi suka yi. Malaman tarihi suka ce, kamar yadda yake a cikin littafin Albidaya wan Nihaya na Ibn Kasir, a ainihin juzu'i na 2, shafi na 39 zuwa shafi na 45, cewa lokacin abin da ya faru shine wani annabi da ake kira Armiya yana zaune tare da Banu Isra'il, yana kiransu zuwa ga bautar Allah, su ko ba su da aiki face sabon Allah. Dama tun zamanin rayuwar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Banu Isra'il ba su da wani aiki wanda ya wuce saba ma Allah. Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allahi wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi al-haqq. Kun ga aikin su kafirce ma ayoyin Allah ko? Wasu annabawa ma in an aiko musu su kashewa suke yi. Ku dubi wanda zai ɗauki makami, ya san wannan annabin Allah ne, amma kuma ya sa makami ya kashe wannan annabin. Ba su da aiki sai wannan. Zinace-zinace sun yawa cikin Banu Isra'ila a wannan lokacin. Bugu da ƙari, Banu Isra'ila a wannan lokacin luwaɗi, sace-sace, shaye-shayen giya da ƙarya da kashe-kashe da makamantansu sun yanke cibi a cikinsu. Kamar yadda muke gani a yau, babu wani fasadi wanda ake a duniya wanda babu shi yau ko? Wanda ko mun san cewa Banu Isra'ila duk saɓon Allah da ake yi a yau su ne Ummul haba'isin shi. To abin mamaki, ya kira su, ya kira su, ya kira su, suka kiya. Sai Allah ya izo mishi cewa to tunda dai sun kiya, to babu shakka zai tura wani kafuri ya zo ya darkake su, ya halaka su. Wanda har ma malamai suka danganta wannan da cewa shine kissar da ke cikin Suratul Isra'i, farawa da aya ta 4 zuwa kusan aya ta 9, shine abin da Allah Maɗaukakin sarki ke ba da labari cewa sun ƙi, ana gwada musu gaskiya sun ƙi. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya turo musu Bukta Nassar, wanda Bukta Nassar mutumin ƙasar Iraki ne, mutumin Babila ne. Babila can da ake cewa can aka aika mala'ikun nan guda biyu ko? Haruta da Marut a cikin ƙasar Iraki. To Bukta Nassar mutumin nan ne, sarki ne daga cikin kangararrun sarakuna, jabbarun ne minal jababira, azzalumi daga cikin mafi girman azzalumai. Ya haɗa kai da Nasara, su ne Kirista, ya haɗa kai da su a zo domin wannan lokacin faɗa ake tsakanin Yahudu da Nasara. Sai suka lallaɓo, suka lallaɓo, suka shigo garin ainihin Baitul Maqdis, inda nan masallaci yake, garin Iliya. Suka tarar da Banu Isra'ila, suka yi musu kisa, kisa na wulaƙanci, kisa wanda a tarihi ƙalla ne ake samun irin shi. Nan take dai suka kashe sama ga mutum 100,000, suka yi musu yankan rago. Sa'an nan suka kama wasu daga cikinsu, yara ƙanana ɗai waɗanda suka kama suka mayar bayi, yaro 90,000 suka kama, kamar yadda yake cikin Albidaya wan Nihaya na Ibn Kasir. Bayan sun kama kamammun da suka kama, sa'an nan suka kama mata, suka kashe dattijawa, aka zubar da jini, garin ya kasance babu inda za ka aza kafar ka haka face bisa wata gawa ne kake tafiya. Sa'annan ya zo aka rusa masallacin na Baitul Maqdis dukkanin rusawa. Kun ga masallacin Baitul Maqdis shi aka fara rusawa ko? Wanda nan gaba Annabi ya ce za a rusa Ka'aba. Gobe zan ɗauko wannan bayanin na rusa masallacin na Baitul Maqdis da alaƙa shi da kuma rusa ɗakin Ka'aba, da wasu bayanai waɗanda suke masu ban tsoro. To amma a nan ya rusa gurin ga baki ɗaya, ya kwashi bayi ya tafi da su. To sai ya bar Annabi Armiya a cikin wannan garin. Shi yana can sun kama shi, sun ɗaure shi a cikin wani gida da ya sha musu kai da wa'azi, sun ce a kama shi a ɗarme shi da Allah bai da hankali, ya taɓu. To Bukta Nasar ya kama hanya ya yi tafiya, sai.
Sai ya mafarki cewa sun bar wani abu a can garin na Iliya, sai ya faɗa ma mutanen shi, aka ce a koma. Aka koma, sai aka ga Annabi Armiya ne, aka kwance shi. Suka ce to idan yana so ya biyo su, idan yana so ko ya ci gaba da zama rusasshen gari haka. Ya ce shi ya fi so ya ci gaba da zama rusasshen gari domin shi ba zai iya tafiya da azzalumai ba. Sai suka juya suka bashi nan suka wuce. Wanda garin ne Uzairu ya biyo gare shi yana rusasshe, kisar da Allah ke bayarwa a cikin wannan sura ta Baqara, au kallazi marra ala qaryatin ko wa hiya hawiyatun ala urushiha, wa hiya hawiyatin dai koko hawiyatun ko, to an yi istinafi kenan, wa hiya hawiyatun ala urushiha, alhalin tana rusasciya akan ainihin harsashinta. Faqala sai ce anna yuhyillahu haza ba hazihi ko ba'da mautiha, ya Allah zai rayar da hazihi wannan alƙaryar ba'da mautiha, bayan mutuwarta, bayan garin duk ya roshe haka, ya Allah zai iya rayar da shi? To ai bayan Bukta Nasar ya rushe gurin ne, an fahimta? Bayan Bukta Nasar ya rushe wurin ne hakan ya faru. Shi Uzair ya wuce ya ga garin a haka har yayi wannan maganar, Allah ya karɓi ran shi, yayi shekara 100 kwance, aka sake tayar da shi. Wanda insha Allahu ta'ala da abin da ya shafi Uzair da kuma shi masallacin na Baitul Maqdis da Bukta Nasar da abin da ya shafi masallacin Ka'aba da abin da ya alakanta su da Ya'juj da Majuj da abin da ya alakanta su da abin da suke kira aliens ko waɗanda suke biɗa can cikin wasu extraterrestrial abin nan planet ko kuma wasu cikin wasu solar system suna biɗa wasu halittu, duka insha Allahu ta'ala in mun zo gobe shine abin da za mu walwalewa. Idan mu walwale shi, to za mu ji dalilin da yasa Allah yake ce ma waɗanda suka yi tsaye aka rusa masallacin Baitul Maqdis, yake ce musu babu wanda ya fi su zalunci. An fahimci wannan? Domin Allah Maɗaukakin sarki yana aibantawa ne a cikin ayar da muke tafsirin ta, wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha ko? Yana cewa babu wanda ya fi zalunci bisa ga wanda ya hana masallacin Allah a ambaci sunan Allah a ciki, sa'an nan yayi ƙoƙari yayi iyakacin nashi aiki na barna wajen rusa wannan masallacin. Sannan za mu ji ahkam na masallatai, shi menene matsayin kowane masallaci da ke cikin al'umma. Insha Allah ta'ala duka gobe za mu samu wannan. Tun da zo ana nuna mini lokaci, insha Allah ta'ala a nan za mu dakata, sai zuwa gobe za mu fitar da wannan bayani mai matuƙar muhimmanci in Allah ya so ya yarda. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.